Sai in dawo step 3. Kun kalla shi step 3, confirm your new wallet. Amfanin step 3 kenan, confirm your new wallet. Idan kuka lura yanzu, kun kalla wannan address ɗin da yake kai tsohuwan wallet ɗina ne. To a nan zan yi confirming sabon wallet da na ƙirƙira. Ina so na ya zama na canja Pi ɗina, ya zama na cewa ko da za a tura min Pi nan gaba, zai tafi cikin wannan sabon wallet da na buɗe. Ya in danna confirm your wallet. Kun kalla gashi nan a nan suna wani "Never share your secret Pi to any other." To gashi nan. To a nan wajen kuma zan saka sabon passphrase ɗin da na ƙirƙiro, zan yi pasting nashi a nan. Da zarar na saka shi a nan, sai na ce "Confirm your wallet." To after na yi confirming na wallet, kun kalla sun ce "Welcome to Pi testnet." Gashi nan, "You are about to enter the testnet." To zan ce a'a, go back, bana buƙatan wannan testnet token nasu ɗin. Ko kuma bari na ce continue ne ko go back ne? Bari na dai taɓa continue ɗin. Amma zai kawo ni kan testnet ne ina tunani. To gashi nan ya shigo. Kun kalli yanzu ya ce mini zan iya saita thumbprint. To da yake wallet wannan bana buƙatan ta, ba zan wani saita thumbprint akan ta ba, sai in yi close na Windows ɗin. To kun kalli yanzu kamar na yi generating Pi testnet ne guda 100. Gashi nan sun saka mani Pi na testnet guda 100. To daga sama nan zan taɓa na koma na mai da shi kan mainnet. Daga sama nan sai na yi switching nashi ya koma kan mainnet. To na yi switching ya dawo kan mainnet. In kuka lura nan ya dawo kan mainnet, amma na dai nan inda har yanzu bai canza ba. To kawai network error ne. Abin da za mu lura da shi a nan, kun kalla wannan wallet address ɗin ƙarshen ta KJZ, KJZ ƙarshen ta. To zan dawo, zan yi back daga nan, zan yi back daga nan. Kun kalla gashi nan yanzu da na dawo nan, kun kalla ga nan wallet address in kun kalla ya canzu ya koma KJZ. Wannan shi yake nuna maka cewa wancan passphrase naka da ka canza, address ɗin da yake kanta shine address da Pi da su yi ma migrating na Pi ɗinka. Kun kalla gashi nan, your confirmation wallet, gashi nan ƙarshen wallet ɗina KJZ. Kun kalle shi, gashi nan. Na da muku nan, kun kalla gashi nan KJZ. To mene yanzu ya rage? Sai step na biyar, na shida za mu tsallake mu dawo. Step na shida kuma shine a nan signing acknowledgement. Idan ka yi wannan signing acknowledgement ɗin, wannan ma'ana su kansu Pi ka ɗauki wannan passphrase ɗin ka ba su akan cewa in da su ma migrating na Pi naka, su tura maka cikin wannan wallet naka. To shi ma the same da muka bi wancan procedure. Idan muka taɓa shi signing acknowledgement, da zarar mun taɓa shi, to ga nan wajen signing acknowledgement za mu karanta shi. Ba ma yi mutum ya karanta ba, zai ce "Yes, accept." To shi ma the same a nan za mu saka wannan passphrase namu. Idan muka saka passphrase namu, mun yi signing na acknowledgement, shikenan. Muna yin signing na acknowledgement, za mu kalla ba wannan ba zan canja shi ba. Muna yin signing na wannan acknowledgement ɗin, shi ma zai kai mu za mu saka passphrase namu mu yi confirming. Shikenan, sai kuma da mu dawo nan za mu kalla a nan wajen da ya kasance an yi mana migrating, wallet address ɗin zai canza. Idan ka taɓa haka wajen migrating naka lamba 9, idan ka taɓa shi, already an migrating, ba zai taɓu ba. Wanda ba a mai ba zai iya taɓa. To shine dai wannan procedure wanda za ku bi ku canza wallet naku. Gashi nan after an muku nan kuma yana tabbatar maka da cewa a wanne wallet ne aka maka migrating. Kun kalla wannan wallet address na main wallet ina ne. To yanzu wannan step ɗin shine na signing acknowledgement wanda za mutum zai yi.